Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaba da abin da muke bayani shine har yanzu muna cikin wasiƙar Najashi ko kuma amsar wasiƙar Najashi da Imam Sadiq ya bashi yayin da ya nemi mutanen da zai samu hutu gunsa, mutanen da in ya ba su aiki hankalinsa zai kwanta. Akwai mutanen da in ka ba su aiki hankalinka zai tashi saboda kullum sai labarin barnarsa kake ji, za su yi disappointing ɗinka, saboda haka za su sanya ka ka zama jagob, su karya maka gwiwa. Amma shi yasa ya bashi sifofin mutanen da zai ba aiki domin ya samu hutu, wayanda ko bai fito ba su sun fito. In kwangila suka bayar kullum suna wajen, kafin ma ya je su suna damun dubawa. To irin wannan mutanen su ne ya kamata ya zamanto ya ba. Shi yasa ya ce wayanda za su kabuta gunka ka mika musu lamarinka shine mutumin da yake da imani da aikin da kake kasa shi, wato yana da imani da kasarsa, yana da sanin makamar aiki, yana da basira kuma amintacce mai taimaka maka addininka. Wannan a nan maka tsaya. Sannan kuma sai ya ce da shi ka jarraba mataimakanka. Yau yana da kyau ka jarraba su, ka ba su amana ka gani. A ba shi amana ta farko, ta biyu, ta uku, a tabbatar da cewa yana kiyayewa kafin a ba shi babbar amana. Wannan shine ka'ida. Ka jarraba mataimakanka kamar ministocinka ko kuma kwamishinoninka gona ne ko ciyamominka gona ne da manyan ma'aikata da sauransu. Ka jarraba su jarrabawa biyu. Idan ka ga cewa akwai shirya tare da su, ma'ana akwai gaskiya, to sai ka riƙe su hannu biyu. Amma wannan ba yana nufin kuma ka daina control ba, za ka ci gaba da control, saboda zai iya yiwuwa wani ya zama amintacce a mataki na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai zamanto sai ya samu ɗimuwa sai ya sata. Kai kuma ka dogara da shi a matsayin amintacce ne saboda ka jarraba shi ɗaya, biyu, uku. Wannan ba yana nufin kuma ba za ka yi control ba, za ka ci gaba da yi masa hisabi. Duk wata shida za ka yi masa hisabi, ko duk shekara za ka yi masa hisabi, kuma ka yi masa hisabi mai tsanani. Saboda kai in baka yi masa hisabi mai tsanani ba, to kai ne fa Allah zai wannan hisabin da baka yi masa ba. Yauwa, a nan ba sani ba sabo, domin wutar ka ce ko aljanna ka ce. Ba batun cewa ai mun yi karatu tare da shi ba, na bashi kwamishina abokina ne, saboda haka ina idan an zo teburin abota ya ga farin cikinka da komai, ka saki jiki, duk wasan da zai maka ya maka. Amma fa idan aka zo fagen za ka yi masa hisabi kan aikin da ka bashi, to ya tabbata wani mutum ne wanda bai taɓa saninsa ba kawai. Saboda a nan kai in ka sake ya ɓata wannan aikin, ya ɓata wannan, to kai ne fa za ka shiga jahannama tare da shi, domin kai ma kana da zunubin rashin kama hannunsa. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. An yi wani gwamnoni, wasu gwamnoni ko wasu manyan ma'aikata in sun ba da wani aiki sai wani ya barna sai su mishi Allah isa saboda sakarci. Wannan ba ƙaramin sakarin mutum ba ne. Ka ba ma'aikaci aiki in ba za ka iya sarrafa shi ba, kakka ba shi mana. A sai ba ma'aikaci aiki, wai idan ya barna sai ce Allah isa, wannan irin sakarci ne. Allah ya isa kuɗinka ne ko dukiyarka ce, dukiyar ƙasa ce fa. Wannan Allah ya isa da kai masa kana nufin ran lahira sai Allah ya ce a ya yi masa Allah ya isa shikenan. Ina tun daga duniya za ka fara ganin mummunan sakamakon wannan abu, saboda kai ne babban mai laifi. Matsalar shine azabar na sama tafi na ƙasa, saboda shi ya bashi aikin kuma yake kama shi da laifi. Saboda haka idan wannan zai zauna shekara miliyan 1 a wutar jahannama saboda ya yi laifi, shi wannan sai ya zauna wajen shekara miliyan 10. Abin ba wasa ba ne, sai mai hattara. Saboda haka yake cewa ka yi hattara da bayar da wani dirhami ko sanyar da tufafi, kamar ka ba da kyautar tufafi da sauransu, ko wata dukiya mai yawa, ko ɗorawa, wato ko ɗora wani kan wata dabba, wato ka ba wani kyautar mota ga wani wanda yake mawaƙi don yana yabonka. Wannan yana daga cikin bala'in da ake ciki. Mutum ya zo ya yabe ka, sai ka ba shi kuɗi mai yawa, ko ka ba shi wata baiwa mai yawa, wani abu, ka ba shi wani mota ko wani gida ko da sauransu, ko kawai don ya yabe ka, ko yana baka dariya, ko yana maka barkwanci, ko yana maka raha. Ka sani idan ka bayar ba don Allah ba, don wa'annan abubuwan, kana da matsala.
Wannan ka sani in ka bayar kana da matsala. Wato ni na ƙara ba ina cikin karatun ba, ina karanta, ina sharhi ne. Saboda haka idan ya hana ka bayar da wannan ba don Allah ba. Idan ko yawwa a gane menene Ahlul Bait suke gani, idan ka ba mawaƙi ko wanda yake barkwanci ko wanda yake raha gida ko mota ko wani babban aiki kyauta, kafarar wannan ba shine ka ƙwace ba. A abin mamaki jiyan da wannan formulari da Ahlul Bait suka aje, ba shine sai ka ƙwace wannan abin da ka bashi ba, samsam ba shine kafara ba. Me kafara wannan? Kafara wannan sai ka samu wani mutum salihi wanda ko da baya ƙaunar ka, sai shi ma ka bashi mota. In wancan mota ka bashi ma ka bashi mota irinta, in gida ka ba wancan ka ba wancan ka bashi gida irinta, in aiki ka bayar shi ma ka bashi aiki irinsa, shine kafara. A ranar lahira Allah zai yafe maka. Wannan shine abubuwan da Ahlul Bait. Ina kira ga shugaban kasa ko gwamna ko ciyaman ko wani babban ma'aikata ya sani ga hanyar kafara wannan. So da in ka ba mai yabo dan ya yabe ka, to dole ka ɗauka kuma irin wannan kwatankwacin ka ba wani mai wanda yake dan Allah zai aiki da shi. Wato dan Allah zai aiki da shi, kada ɗauka sai malam liman a sam sam. Kowane irin aiki na alheri zai yi ka ba yan aikin jin kan ɗan adam, yan aikin kula da haƙƙin ɗan adam. A za ka iya ba da motar irin waccan ga aikin asibiti, aikin asibiti ta za ka iya ba wani ɗalibi ma ita ya ringa zuwa makaranta. Ka ce aje a samu wanda ya fi kowa ƙoƙari cikin ɗalibai a cikin jami'a ko sakandare, a bashi mota da aka ba maroki wani, shi ma a bashi irinta. Wannan shine kafara wannan abin da kai. Kyautarka yawwa, to kyautarka ga wa za ka ba kyauta? Wa'anda suke kewaye da kai, da masu taimaka maka ayyuka, da masu kula da tsaron ƙasa, da masu kula da dukiyar ƙasa, da masu kula da ilimin ƙasa, da masu kula da zirga-zirga, ya zamanto su ne suka fi kowa samun kyautar ka a farko. Idan za ka kyauta sai ka duba su waye ma'aikata wanda suke buƙata, ka duba ɓangaren ilimi ka kyautata musu, ɓangaren tsaro ka kyautata musu, idan sun yi aikin alheri kenan fa. Yau masu aikin alheri ake nufi, ka karfafe su. Shi yasa ce kyautarka da baiwarka ta dukiya da ka mallaka ta kasance ga runduna. Shin dukiyar sai ta kai ka mallake ta koko ta kasa? A wannan ruwa tana cewa da ka mallaka, amma suna cewa mallaka na siyasa ko mallaka na mai personal, na gashin kanka. Allah ya halin malamai sun saɓani kan wannan, sai kowa kowa malaminsa. Menene in kana shugaban kasa ko kuma malamin ka ji fatawa, ko kana gwamna, cewa shin menene aka ce zan iya bayarwa? Dukiyar da na mallaka ta hanyar siyasa, ma na dukiyar kasa ko dukiya ta? Saboda ruwa tana cewa mallaka. Wannan saɓani tsakanin malamai. Da kasance ga runduna da 'yan sako. Runduna, sojoji, 'yan sanda, ka fitar da dukiya misali mai yawa. Kana jin labarin cewa 'yan sanda ko sojoji a ƙasa ba su da abinci, sai ka sai buhu adadin 'yan sandan ƙasa ka ba kowane ɗan sanda buhu ɗaya, adadin sojoji ka ba kowanne buhu ɗaya. A da masinjojin ƙasa adadinsu a ba kowa buhun shinkafa ɗaya. A ga masu isar da saƙo, wayanda suke da kalma ta rubutu, 'yan jarida wayanda suke rubutu suna isar da saƙo ga al'umma, kamar malamai da marubuta su ne masu isar da saƙo. Malamai nawa ne a ƙasan nan? Malaman firamare ne, sakandare ne da sauransu, jami'a ne. A ma'aikata labarai ne da marubuta da ma'aikata jarida da sauransu, dukkanin sunansu masu isar da sako, da masu kula da tsaro, da masu aikin kula da dukiyar ƙasa a ma'aikatar tara revenue, harajin ƙasa, ma'aikatar dukiyar ƙasa, ma'aikatar fetur ɗin ƙasa. Ka duba sai ka samu waɗanda suke buƙata a gane a nan waɗanda suke buƙata ake so a ba, ba wanda ba suke buƙata fa. Kowane mutum kamar yadda muka kawo a ɓangaren dukiyar ƙasa, a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da ɓangaren zamantakewar al'umma, ana ba shi iyakacin abin da yake buƙata ne. Idan ba buƙata ma ba buƙata ka ba shi, ana ba shi abin da yake buƙata a ciki ne. Kuma kyautar ka ta kasance duk abin da kake so ka sarrafa shi ya zamanto a ayyukan alheri da tsira. Kada kyautar ka ta kasance a hanyar ashararanci, Hanyar holewa, a hanyar ɓata al'umma. To saboda haka kyautar ka ta kasance ta wannan hanya. Samari, ka taimake su da abin da za su yi aure, ka taimake su da abin da za su ƙarfafi wasanni, ka samar da filayen wasanni domin motsa jikin samari, ka taimaka wa kulob-kulob nasu nan wasanni na annashuwa, domin Musulunci yana ƙarfafa saurayi mai motsa jiki. Musulunci yana kwadaitar da motsa jiki matuka, yana cewa aljismus al salim fil jismis salim. Ka samar da titin hanya da mutane za su iya tafiya kilomita 10 in suna so a ƙasa domin su motsa jiki, ta yadda mutum a unguwa zuwa wata unguwa baya son shiga mota ko wani abu, zai tafi a ƙasa. Wannan yana da muhimmanci sosai. Duk abin da kake so ka sarrafa shi a tafarkin ayyukan alheri da tsira da sadaka da hajji da shayar da mutane ruwa, kamar yin rijiyoyi, yin famfuna da sauransu, yin abin nan tanki-tanki, da tufafi da ake sallah da su, da abin da ake sallah a kansa na daga daddumomi, da kyautar da ake bayar da ita don Allah da manzansa, da mafi kyawun abin da ka mallaka na kuɗinka ko kuɗin al'umma, abin da ya kamata ka aiki kenan. Da misali ne, wato aika alheri dukkaninsu ya kamata ka yi. Insha Allah za mu dakata nan, za mu ci gaba da risala Najashi mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.